Da yawa da yawa, amma dai shi wannan in dai kasuwanci ya kai ya sa kuɗi wani wuri, to ya sani abin da ya kanu ya samu bai samu ne wurin nan.
To Allah ko shi sauƙi. To ina ganin Muhammadu Bello sai ka yi ƙoƙari ka sake mahalki ka tone shukar nan bisa hako. Allah ya sauka. Wannan saƙon cewa yake, salamu malam, dan Allah ina son a fassara min wannan mafarki. Na yi mafarkin ina cin abinci a cikin akushi irin wannan na icce, wato irin wannan na icce. Dan Allah a fassara min, nagode.
Akushi.
Akushi irin wannan
Eh, na icce. To ko da mun ai shi kawan munan yanzu ga hali yanzu ba a cika yawan amfani da shi ba, abu na mai wahala ka gane shi.
Akushi gaskiya.
Eh, to amma shi wajen malaman fassarar mafalki sun ce shi wancan akushin na haƙiƙa ne. Sun ce samun alheri ne, amma sai mutum ya yi tahiya zai samu alheri nan, wani wuri na zai tahiya ya samo shi. Ka gane?
Na'am.
Don biyu suka su yi magana kan da akushi da abin nan, ina akushin na icce da wanga na wanda aka yi na na kasko.
Na laka ko Na kasko, Kwarai ƙwarai ƙwarai.
na kasko. To kowane su wajen su yana da ma'ana.
tashi
Wanga akushi na icce sun ce tafiya samun alheri ne, amma sai an yi tahiya. Wanga na Kasko shi kuma samun alheri ne gida, ba sai ka tafi ko ina ba.
kasko.
Sun lura a cikin ƙa'idodin usuli ta'birur ru'ya akwai abin da su suka amfani da shi na asalin abu. Asalin abu. Galibi wannan na kaskon ana amfani da shi cikin gida. To sai suka ce samun alheri ne, ba sai ka tafi ko ina ba, ana nuna ma kana nan za wani abu zai isko ka. Shi kuma wancan yana nuna sai in ka yi tahiya wani wuri za ka samu.
To Allah ya kiyaye hanya kai yi wannan sako. Assalamu Garkuwa FM, na yi mafarkin ina karatun Suratul Maryam amma an yi shekara, kuma shekaran jiya na yi mafarkin wani mai sona yana saduwa da ni. Don Allah malam, meye fassarar mafarki na?
To mace ta ko namiji?
To ga alamu, saboda in na fahimci saƙon gaskiya, ga alamu kamar mace ta. Assalamu alaikum Garkuwa FM, na yi mafarkin ina karatun Suratul Maryam amma an yi shekara, wato an shekara kenan. Kuma shekaran jiya na yi mafarkin wani mai sona yana saduwa da ni. Don Allah malam, me fassarar mafarki na? Mace ce.
To ita Suratu Maryam tana da tasiri ga maza, tana da tasiri ga mata.
Na'am.
Idan mace ta mafalkin tana karatun Suratu Maryam, to akwai abubuwa da yawa. Akwai yiwuwa a tuhume ta. Akwai yiwuwa a tuhume ta da wani laihi da bata yi ba. Sannan kuma za ta samu zuri'a mai albarka.
Allahu akbar.
Allah zai ba ta zuri'a mai albarka, amma sai ta huskanci tuhuma. Don ita Maryam alaihi salam mutanenta sun tuhume ta ga abin da bata aikata ba.
Na'am, na'am. To madalla. To shi kuma na masu mai son ta ɗin fa, misali da ta ce ita shi ma shekaran jiya ma ta ce ta mafarkin.
Sai mu tahi ga wani mutum.
To muna godiya. Sai kuma wannan yake cewa, assalam, don Allah malam, ina da tambaya, ina da ƙaramin ciki, na yi mafarkin na haifi ɗaya mace, na gode.
To ko da mun dai sharaɗi, su malaman fasara mafalki sun ce ciki in akwai shiga zahiri yana da ma'ana, ciki babu shiga zahiri yana da ma'ana, ciki akwai aure yana da ma'ana, ciki babu aure yana da ma'ana. Dukkan su ba su babu wanda yake da ma'ana marasa kyau. Duk masu kyau ne. In dai babu aure yana nuna samun alheri. In akwai aure babu cikin, shi ma yana nuna samun alheri ko ga miji ko ga matar.
Na'am.
Idan kuma akwai cikin kuma an ka ga an haihu, sai suka ce to a sani mina na an ka haihuwa.
Na'am.
In an ce namiji ne, sun ka ce to in Allah ya yarda mace za a haihuwa.
Allah sarki.
In an ka ce mace ce an ka haihuwa, sai su ce in Allah ya yarda namiji za a haihuwa, domin akasawa ake yi ga abin da ya shahi samun haihuwa cikin kwana alhali akwai ciki.
Allah sarki. To muna fatan mai wannan sako ta ji fassarar mafalkinta. To sai kuma sako na gaba da yake cewa, assalam malam, dan Allah a fassara mu wannan mafarkin.
Na yi mafarkin Sanata Wamakko ya bani ofa ta aiki kuma ban da alaƙa da shi, kuma bani da aikin da nake yi. Na gode.
Kenan yana biɗa aikin.
To bai dai abin da dai saƙon ya bayyana, ya yi mafarkin wato Sanata Wamakko ya ba shi ofa ta aiki kuma baya da alaƙa da shi kuma bai da aikin da yake yi. Ya gode. To bari mu ce tunda bai da aiki kan.
Wato ya nuna kenan dai yana biɗa.
Eh, gaskiya.
To ko da mun ga irin wannan abu biyu ne kuma duk ya faɗa muna.
Na'am.
Ya faɗa muna in ka yi mafalkin mutum wajen malaman fassara mafalki galibi cikin kashi 100 sun ce kashi 80 ya nuna shi ne bisa ga haƙiƙani ne. Domin asali Annabi Adam alaihi salam ya yi mafalki.
Na'am.
Ya yi mafalkin Hawwa'u bayan sun rabu da ita, sun fito aljanna. Sai yake faɗa ma Jibrilu, Jibrilu alaihi salam ya ce mishi, "Ka yi mafalkinta?" Ya ce, "A'a." Ya ce, "In Allah ya yarda ba a daɗewa za ku haɗu da ita."
Allah sarki.
Wannan shi a mafalkin da anka fara yi bisa ban ƙasa. Mafalki na farko da anka fara yi, Annabi Adamu ya fara, kuma wanda ya fassara shi Jibrilu alaihi salam.
Na'am.
Ya ce mai ba a nesa za ku haɗu da ita. To da wannan sai malaman fassara mafalki suka ce in ka ga mutum wanda ka san shi, ka san shahsiya tai, sun ce to shi ne.
Allah sarki.
Sai dai in an ka bincika ka san shi, shi bai san ka ba, kuma ba ka da access na alaƙa da shi. Sai sun ka ce sai mahalkin ya tashi daga gare shi, sai a dibi wani na an na kusa gare wanda dai kake da hulɗa da shi.
Na'am.
In kana da wani wanda yake kusa gare kana hulɗa da shi, sai sun ka ce to wancan da ka gani ba shi ba ne, wanga ne da kaka hulɗa da shi.
Na'am.
Don haka shi yana yiwa cikin yaran shi sanatan, yana yiwa zai samu mishi aiki.
Na'am.
Tunda shi bai san shi ba, yaro wani bai san shi ba. An ka gwada mai ya samu mai aiki, sai malaman fasara mafalki suka ce to sai mafalkin ya tashi daga gare ya koma wanda ya sani, wanda a kusa ga wanga ɗin. Shi na suka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisi ya ce wani yana iya ma wani mafalki. Malaman fasara mafalki kamar wannan hadisin da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innahu lam yabqa min mubashshiratin nubuwa illa ru'ya saliha yaraha al-muslimu aw tura lahu.
Na'am.
Yace ku sani bayan na yi wafati kada ku yi tsammanin wani wahayi daga sama, wani wahayi ya zo daga Allah ya yanke daga gare ni, babu wani saura.
Sarki.
Sai dai ina muku bushara cewa idan wani abu zai faruwa gare ku ko wani abu zai samun ku, to za a sa ku ku yi mafalki ko ka yi ko a yi ma.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya nuna cewa ba dole na sai kai za ka wa kanka mafalki ba, na kusa gare ka yana iya yi ma.
Na'am.
Shi na su malaman fasara mafalki sai suka ce shi mafalki yana da abin ga wa ma tarahul mar'atu nalal ba'ala. In mace ta yi mafalki an ka ga bai dace da ita ba, sai a ce to mijinta ne.
Allah sarki.
Ko kuma wanqul ilal walidi ru'ya tifli in kana haula'i ghaira ahli. Wato ɗa ƙaramin yaro ya mafalki sai a maishe shi ga uban. To wannan shine asalin intiƙalin mafalki, ya tashi daga wani ya koma ga wani.
Na'am.
Don haka in dai akwai wani wanda a kusa ga shi sanatan da yaka magana ko kuma yaro ne ko a shike, in dai yana da alaƙa da shi, to shi ne zai samu mishi aiki ba wancan ba.
To fatan alkhairi dai a kowane lokaci. To wannan saƙon kuma yake cewa, "Assalam, Allah shi ƙara sani da nisan kwana. Malam, na yi mafarkin ina cin kifi fari soyayye. Ina da aure kuma ɗan kasuwa nake."
To, kifi shi malaman fasara mafalki sun ce a cin kifi wani lokaci yana nuna samun kuɗi ne idan mutum ya ga ya ci shi. Kuma wani lokaci soyayyen kifi yana nuna tafiya ce wajen neman ilimi. Domin da Ubangiji ya ce ma Annabi Musa shi ta shi yi course wajen Hadir alaihi salam. Ubangiji ya ce ka samu kihi, kuma jinsin kifin ban sani ba, ba mu da shi nan. Amma dai na san kihin, in na gane shi ina gane shi.
Allah sarki.
Wanda idan mutum ya mafalkin shi, shi bisa ga ainihin wannan kifin ka gane shi shi, to yana nuna samun ɗaukaka ga wannan wanda ya mafalkin.
Allah sarki.
Domin wannan kifin shine Ubangiji ya sa alama ta inda za su gane malamin Annabi Musa wanda zai karanta shi wannan ilimi da Ubangiji yake so ya karanto.
Ƙwarai, ƙwarai.
Sai Ubangiji ya ce ya guzurin wannan kihin ya soya. Inda duk kaga kihin nan ya tashi yana da rai, to nan ne malamin da zai koya ma karatu shike.
Allah sarki.
To sai malaman fasara mafalki suka ce to bisa ga ainihin wancan kifin In ka gane shi, to samun ɗaukaka ce babba ga wanda ya mafalkin. Kamar wadda ita shanuwar Banu Isra'ila, wadda Ubangiji ya ce safra'un faqi'un launuha tasurrun nazirin, wato ita kamar yanayin jikinta yanayin ɗorowa ne, amma kwa dibe ta so guda sai ya ƙara dibi don kyawunta. Faqi'un launuha, ita wannan shanuwar tsantsan launinta ne ɗorowan, babu surki. To su ita ko malaman fasara mafalki suka ce in kai mafalkinta, kai musulmi, samun kuɗi ne mai yawa. Domin shi wanda adda shanuwar, bayan Ubangiji ya yi ta direction nasu ga shanuwar shi wannan marayan, to sai Ubangiji ya ce fa zabahuha wa ma kadu yaf'aluna, ya ce sun yanke shanuwar kan, amma kaɗan babu su kasa aikata yanke shanuwar. Malaman tafsiri suka ce kila saboda tsadarta, don shi yaron in an ka saye ya ce bai bari ba, an saye ya ce bai bari ba. To sai dai Ubangiji ya ce sun yanke kan, amma bayan an saye ta da tsada, bisa ga kaulin galibin malaman tafsiri. To shi ko Bayahude, tonon asiri na gare shi. Da Bayahude ya muhulke irin wannan shanuwar duk, to duk lalurar da ya kulla sai Allah ya tona mai asiri kanta. Don ta hanyar ce Ubangiji ya ce in suna son su gano wanda ya kashe dan uwansu Amilu, to su yanke ta a gwada musu wanda ya kashe. To shi ko Bayahude da ya gani, ina ganin duk ba mu yi magana kan abin da ya shafi fassara mafalki ga waɗanda ba musulmai ba. Akwai wannan. Akwai, ina ganin za mu yi magana kan shi. Ana fassara ma kafirai mafalki su ma da abin da Qur'ani ya zo game da su, kamar irin Majusawa, ka irin mutanen Fir'aunu, wato Kan'aniyuna, da irin su Yahudawa, da irin Nasara, da Samuda da sauransu. Duka ana fassara musu, amma bisa ga ka'ida ta shari'a Musulunci.
Allah sarki, to da kyau. To shi dai wannan ya ce ya ci kifi fari
A kuɗi zai samu, in ko yana biɗa su ko lashi zuwa karatu, to shi ne.
To Allah ya tabbatar da alkhairi. Wannan sako yake cewa, Allah gafarta malam, ni matar aure ce, mijina polis ne. Na yi mafalkin na sa kakin soja, ina tafiya a cikin dokar daji, amma babu mai gidana, wato amma babu mai gidana, wato babu mai ganina, afuwan, ya ce amma babu mai ganina, amma ni ina ganin su. Don Allah a fassara mini. Ta bari in ƙara dai karantuwa saboda ma'anar ta ƙara kyautatuwa. Allah gafarta malam, ni matar aure ce, mijina polis ne. Na yi mafarkin na sa kakin soja, ina tafiya a cikin dokar daji, amma babu mai ganina, amma ni ina ganin su. Don Allah a fassara min.
To mafalki yana nuna mijinta zai samu mukami, za a ƙara mishi mukami.
Za a ƙara mai mukami.
Promotion, in yana biɗa promotion za a dai ƙara mishi mukami. Shi ne malaman fassara mafalki suka tafi a kai. Saboda mace tana iya ma mijinta mafalkin. Kuma shi ɗan sanda ne, ta ce ta gane ta da kakin soja, ya nuna lalle za a ƙara mishi mukami.
Sarki, to da kyau, to da kyau. Wannan saƙon shi kuma cewa yake, assalam, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Ni ce na yi mafarkin an yi aure na, ko da aka kai ni ɗaki na kamar gidan talakawa, wato gidan bai da kyau, wani wuri gina ta tsage, ana liƙewa da siminti. Na ce ma mijina, yanzu haka za mu zauna a gidan ga? Ni budurwa ce, ba ni da aure, kuma ba a tsaida mini da miji ba. A tashi lafiya.
To in Allah da inda mafalkinta ya gaskiya, ya nuna cewa za ta aure mai kuɗi ne za ta aure. Idan su malaman fassara mafalki sun yi son mutum ya yi talauci cikin kwana. Shi na suka cewa alfaqaru ginan wal gina faqarun. Idan mutum ya ga cikin kwana ya talauta sosai sosai, ya nuna samun arziki ne mai yawa. Haka in ya ga ya yi arziki mai yawa, shi ko talauci ne.
To wannan sako shi kuma cewa yake, assalam malam, ni budurwa ce, na yi mafarkin na hau musabaka, aka ja mini, wato inna lil
Inna lil muttaqina mafaza.
Yawa, inna lil saƙon wato ga nan aka ja mini inna lil muttaqina
Inna lil muttaqina mafaza.
Yawa,
shine to. Ne suratul Naba'i ne.
Sai na ga Sudais muna karantawa tare, ina ta jin daɗi kuma ina son karatun shi.
Malam, da Allah a fassara min.
To, tana hadda ita mai mafalkin?
To, bata bayyana ba gaskiya.
To, in tana hadda ta faɗi.
To, muna fatan mai wannan mafalki ta ji wannan bayani na malam. Idan kina yin hadda sai ki wato faɗa a saƙo na gaba da zaki turo. Wannan saƙon cewa yake: Assalamu alaikum, barka da ƙoƙari. Ni ɗalibi ne, ina kasuwanci, bani da aure. Na yi mafalkin tunkiya tana cikin tumaki inda suke kiyo, sai kawai ta koma gefe bayan wani bango, sai ta haihu a gabana. Har abin da ta haifa ya sabko ina gani. Abin da ta haifa fari na, sai dai ban sani ba namiji ne ko mace. Na gode, wassalam.
Mace ta ta yi mafalkin.
Bari mu ƙara dubawa ga sigar saƙon ko za mu fahimci mace ce ko namiji aiko saƙon. Assalamu alaikum, barka da ƙoƙari, ni ɗalibi ne. Bi ma'ana namiji ne kenan.
To, shi ko da man haihuwa, shahidi dai aka amfani da shi mai ƙarfi. Inda mace ce misali tana da ciki ta yi mafalkin tunkiya ta haihu gabanta, to ya nuna cewa Allah da za ta samu sauƙin haihuwa, domin cikin ɗabi'o'i da malaman fassara mafalki suke amfani da su, wato ilmu ɗabi'atul haiwan, wato ilmi da yake nuna sanin ɗabi'un dabbobi da watannin da suke kahin su haihu da matsalolin da suke fuskanta bayan haihuwa ko kuma kayan haihuwa. To ita tunkiya sun ce tana da sauƙin haihuwa kuma ba ta raki.
Allah sarki.
In mace ta gane ta, to ya nuna za ta haihu lahiya lau in tana da ciki. Ita ko akuya, in an kai mafalkinta ta haihu gaban mace wadda adda ciki, ya nuna za ta yi raki wajen haihuwa, domin ita wannan dabba tana in za ta haihuwa sai an jiya. To in namiji ne shi kuma, to duka kawai sai a koma ga hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ma Ummu Hani'in. Ya ce, "Ya Ummu Hani'in, ittakhizi ganaman fa inna fiha baraka." Ya ke Ummu Hani'in, ki ɗan riƙe 'yan tumaki ko awaki, domin alganam wajen Larabawa ya nuna tumaki ko awaki duk jinsin sun shiga ciki. Ya ce, "Ittakhizi ganaman fa inna fiha baraka." Ki riƙe 'yan tumaki ki yi ta kiwo domin akwai albarka ciki. Wani hadisi ma yana cewa alghanamu baraka, wato su dai tumaki ko awaki albarka gare su. To sai malaman fassarar mafarki suka ce in ka gani sun haihu matsayin naka ko gani ɗaya kai sun haihu, to samu alheri na gare ka kai wanda ya yi wannan mafarkin.
Na'am, na'am. To madalla. To bari mu karanta saƙo na ƙarshe. Saƙon cewa yake: Salam Garkuwa FM, na yi mafarkin katin aure. Na yi mafarkin katin aure. An yi komi an sa, amma ba a sa date ɗin aure ba. Wato kwanan watan ɗaurin auren kenan mai saƙon ke nufi ko? Amma ba a sa date ɗin aure ba. Amma kuma komai da aka sawa ga IV alamun katin aure na ne. An sa ƙarshen sunayen namu ni da shi wanda zan aura, wato an sa HH 2023, wato Hauwa'u da Hamza 2023 kenan. Ni ban da aure kuma ina aikin gwamnati. Na gode, ku tashi lafiya.
To in Allah ya yarda ana gab da yin aurenta.
Na'am.
Tunda ta ce bata ga an sa suna ba. Illa dai an sa.
Ba a sa kwanan wata ba, amma Ita a Hawwa'u da kuma Hamza.
To ita ta Hawwa'un. Ba a sa date ba. Ana dai nuna mata kawai Allah ya yarda abin yayi kusa.
Masha Allah.
Yana gab da in Allah ya yarda ba ta nesa ga ta yi aure.
Masha Allah. To madalla. To malam, muna godiya da samun lokacinka na kasancewa cikin wannan shiri.
To ni ma ina godiya.
Na'am, kuma kamar yadda ka yi bayani, masu sauraro, har wa yau dai muna ƙara tunatar ku cewa lambar da ake basuwa domin turo saƙo ba lamba ce wadda ake ɗaukar kiraye-kiraye ba, saboda malam ya yi magana kan cewa kusan ga yini.
Kira na da wayata da sun kace suna kira ba a ɗauka.
Na'am, okay. Waya, ainihin lambar waya ko kuma ita wannan
wayata ni ta wadda suka ce ana kira ba a ɗauka.
Na'am, na'am.
Abin da ya sa kamar ga korafin da suka yi shekaran jiya, wani program da aka yi ranar Alhamis ko?
Zumunci da Dangantakar masu sauraro.
To abin da ya sa mafi yawa wasu ba su fahimci wanda abin yake ba.
Na'am.
Bai yiwuwa ga mutum a ce yana iya ɗauka kira 500 ga yini.
Da nan cikin ƙasar ga da wajen ƙasar ga ana kira. To shi na abba su iya su fahimta. Abinda dai ya fi sauƙi, mafi yawa dai in saƙo ya fi sauƙin mu'amala bisa ga ɗaukar kira. In mutum yana iya tura saƙo zai fi sauƙi bisa ga kira gaskiya.
To madalla. To muna fatan masu sauraro ku ci gaba da ba mu haɗin kai kamar yadda kuka saba. Ba wato ainihin kira ba, amma turo saƙo zai fi kamar yadda kuka ji daga bakin malam. Muna ƙara godiya malam ƙwarai da gaske na kasancewa tare da kai. To masu sauraro, a madadin mai wannan shiri wato